Ya kwanta bacci, ya kasa tashi daga baccin shi. La ilaha illallah. Saurara ka ji wannan labari, wannan labari ne mai ban tsoro. Kila wannan labarin ya zama dalilin ka na shiryuwa. Wannan mutumi ne wanda ya kwanta bacci, da ya kwanta daga bacci sai kasa tashi daga baccin shi. Yana kwance a wannan bacci sai zama cewa yana kallon matan shi, sai ga matan shi ta shigo, tana taɓa shi, tana ce mai ya tashi, tana ce mai ya tashi daga baccin shi, tana cewa ka tashi daga bacci. Yana mata magana, yana ce mata ina jinki, ina sauraron ki, amma sai fahimci cewa bata jin abin da yake faɗa. Duk wannan maganganun da yake yi kamar bata ji. Yana ta magana yana cewa ina jinki, ina sauraron ki, ina kallon ki, amma sai ga cewa bata fahimci me yake cewa kuma bata jin shi. A wannan lokaci ya ce sai ga ta juya, da ta juya sai ta fita daga gidan shi. Tana fita sai tana ihu, tana kiran mutane. Sai ga ta shigo da likita, sun shigo sun zo sun tsaya akan shi. Sai wannan likitan ya zo ya taɓa shi, sai yana cewa ina jin ku, ina sauraron ku, amma sai fahimci cewa da matan shi da wannan likitan ba sa jin shi. Sai yana cewa ya kai likita, lafiya na kalau, ina jin ku, amma sai fahimci cewa wannan likitan baya jin shi. A wannan lokaci sai wannan likitan ya gama binciken da ya gama yi, sai ce sai dai mu yi haƙuri, Allah maɗaukacin sarki ya riga ya karɓe shi. A wannan lokaci yana cewa ina jin ku, ban mutu ba, amma sun kasa jin shi. Ina jin ku, kar ku bar ni, amma sun kasa jin shi. A wannan lokaci sai ya ji matan tana cewa a kira masu wankan gawa, a mai wankan gawa, a shirya shi saboda janaza. A wannan lokaci yana kallo aka ɗauko shi, yana ji yana cewa ina jin ku, ban mutu ba. Aka ɗauke shi aka sa shi a gurin wankan gawa, ana wanke shi yana cewa ban mutu ba, ku daina min wankan gawa, ku tausaya min, kar ku min wankan gawa, ina jin ku, ban mutu ba. Amma haka suka dinga wanke shi har suka gama mai wankan gawa. Yana kallo aka ɗauko linkafani aka sa wannan linkafanin a jikin shi, ana lulluɓe shi, yana cewa kar ku lulluɓe ni, kar ku samu linkafani, ban mutu ba, kar ku lulluɓe ni, ban mutu ba. Haka suka lulluɓe shi da wannan linkafanin. Yana kallo aka ɗauke shi aka sa shi a makara, yana cewa kar ku sani a makara, ba matacce ni ba ne ni, ina jin ku, ina muku magana, ku ne ba kwa ji na. Amma haka aka tsayar da shi aka mai sallah. Ana mai sallah yana cewa ban mutu ba, ku daina mun sallan gawa. Har aka mai sallan gawa. Bayan an mai sallan gawa aka ɗauke shi, yana ji an ɗauke shi an sa shi a kafaɗin mutane, yana jin ƙaran tafiyan mutane, yana musu magana, yana cewa kar ku tafi da ni, dan Allah ku dawo da ni, ina jin ku. Amma su ba sa jin shi. A wannan lokaci sai ya fahimci cewa akwai matsala. Ya za a yi a ce ni ina magana, ina jin su, ina jin maganar su, amma su ba sa ji na? Ina ce musu ban mutu ba, amma ba na iya yin komai, kuma sun lulluɓe ni, sun ɗauke ni za su kai ni kabari. Aka ɗauke shi, yana ji ana tona rami, ana tona rami, yana cewa kar ku sani a rami, kar ku sani a rami, har aka sa shi a cikin wannan kabari. Sai ce a wannan lokaci sai na tuna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda ya mutu to zai rinka cin duk abin da yake faruwa a gefen shi, har lokacin da ake birne shi zai rinka ji, hatta lokacin da mutane suke tafiya bayan sun birne shi zai rinka jin karan tafiyan kafansu.